Zaman lafiyan da aka samu a Nijar daga lokacin da suka kori Faransa, an same shi a Najeriya? Ba mu same shi ba.
Tofa turkashi, ka ji gaskiya daga bakin masu gaskiya, malamai ulama'u daga Najeriya. Su ma dai na ci gaba da warware dukkan wani zare da abawa tare da tora asirin ƙasar Faransa da kuma zayyana irin gaskiyar al'amarin da yake ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, kamar yadda za ku ji bayanin shehin malamin daga Najeriya, inda ya fito ƙuru-ƙuru ya bayani irin ci gaba da aka samu a jamhuriyar Nijar da kuma irin makircin da ƙasar Faransa ke shirya wa jamhuriyar Nijar ɗin, saɓanin Najeriya cikin halin ni'yasu da hali na ƙaƙa na kayi, musamman ma akan abin da ya shafi tsaro. Ta kai ta kawo ana ɗauki ɗaiɗai ga al'ummar Najeriya a yanzu haka ma kuma abin ya koma ga jami'an tsaro. Janar Uba Sani yana ɗaya daga cikin wanda shi ma dai cikin wannan mako aka ɗauke shi aka yi masa irin kisan gillar da bai ci a ce soja guda an yi masa irin wannan kisa ba. Haka zalika 'yan bindiga ba su tsaya nan ba, a jihar Kebbi nan ma sun shiga cikin makaranta ta 'yan mata sun yi awon gaba da 'yan matan inda suka ɗebe su. Al'amarin dai ya kai inda ya kai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla. Rahoto ne dai muke ɗauke da shi dangance da dakatar da ƙungiyoyin masu zaman kansu a jamhuriyar Nijar da ma dai wasu batutuwa da dama. Kafin jin shehin malaman, ga dai rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka, sai a yi sauraro lafiya.
Dalilan wannan dakatarwar da sun hada da rashin bin ka'idoji da kungiyoyi masu zaman kansu da ma na sauran ƙungiyoyin raya ƙasa, inda gwamnatin ta jaddada muhimmancin mutunta dokoki da ka'idojin aikinsu. Akwai kuma batun rashin ba da haske ga batun kuɗaɗe na ƙungiyoyin NGOs da sauransu, inda ake buƙatar su bayyana hanyoyin samun kuɗaɗensu da yadda ma suke kashe kuɗaɗen domin tantance zahirin ayyukan da suka yi da kuma inda suka yi su. Sannan kuma ƙungiyoyin su daidaita ayyukan da suke yi daidai da burin da ƙasa ta sawa gaba na ayyukan ci gaba. Wata sanarwa kuma da gwamnan birnin Yamai ya sa wa hannu ta sanar da dakatar da ayyukan wasu kungiyoyi masu zaman kansu kimanin 312 da ke aiki a birnin Yamai da kewaye, saboda rashin cika ka'idoji na bayyana kudadensu na 2024 a cikin babbar jarida ta Jamhuriya. Dr. Atto Maiwa masanin dokokin shari'a ne kuma malami a jami'ar birnin Tawa.
Wannan abu ne wanda za a iya ɗauka kan cewa yana turbal kawo gyara ga yanayin aikin ƙungiyoyi masu zaman kansu ta fuskar cusasa musu kiyaye ƙa'idodin da doka ta tanada a kansu. Kuma abu ne mai kyau da za ya samu a yaɗa shi a kowane ɗan ƙasa, za ya kawo canji ingantacce bisa ga yanayin jagorancin ƙasa ko kuma yanayin hulɗar al'umma da ma'aikanta.
A wata sanarwa ta baya-bayan nan dai kuma ofishin ministan kula da harkokin cikin gida na ƙasar ta Nijar ya sanar da wani sabon mataki na ɗage wannan dakatarwa ga wasu ƙungiyoyin masu zaman kansu kusan 100 da suka wallafa rahoton kuɗaɗen nasu kafin 31 ga watan Maris da ya gabata. Sannan kuma sanarwar ta ce ga sauran ƙungiyoyi da ba su cika wannan ka'ida ba, wa'adin da aka bayar na kwanaki 60 ya dawo na kwanaki 30 daga ran 14 ga wannan wata na Nuwamba. Sai dai da yake magana kan wannan batu na ƙungiyoyin, Alhaji Baba Elmakiya na ƙungiyar Sedel Bar Diashi Niger ya ce ƙungiyoyi dai suna suka tara, kuma matakin da aka ɗauka ba na cin zarafin ƙungiyoyi ba ne.
Babu wani dogon surutu, wannan doka ba ta saba doka ba, tunda a ko'ina cikin duniya haka ne take kasancewa. Yanzu ai sun ba da kwana 60 ko wanda ba su cika ka'idodi ba su yi ƙoƙari su kawo wa'annan abubuwan da aka tambaye su. In ya so in sun cika wannan sharaɗi kenan za ta ci gaba da ayyukansu, in kuma ba su yi haka nan ba kenan wannan doka ta hau a kansu.
Sai dai da yake magana masanin dokokin shari'a kuma malami a jami'ar birnin Tawa Dr. Atto na Maiwa, jan hankali ya yi kan mahimmancin bin doka da oda, wanda ya ce shi ne ke kawo zaman lafiya da adalci da ma inganci na jagorancin ƙasa, ba wai nuna tsabar son kai ba. Sannan ya ce batun ɗaukan mataki kan ƙungiyoyi dole fa sai an yi taka tsantsan don gudun saɓawa dokar da ake son kiyayewa.
A yi taka tsantsan, wanda ya ba da izinin gabatar da aiki ga ƙungiya shi ɗaya ne ada nauyin tsaida aikin ƙungiya bisa kan dalilan saba ma ka'idodin da doka ta gindaya musu. Amma wani da ba wannan wanda ya ba da incin gabatar da aiki ba, sai dai shi kawo tarnaki bisa ga aikin ƙungiya.
Gwamnatin ta Nijar dai ta kuma sanar da ɗaukar matakan ƙarfafa ƙa'idojin ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka hada da ƙirƙiro da tsarin tuntuɓar juna wanda zai ba da damar tattaunawa lokaci zuwa lokaci tsakanin gwamnatin da ƙungiyoyi. Salisu Bukari.
Shi shugaban ƙasar Nijar, shi Janar Tchiani, ya kira su ne gaba ɗaya. Yasa aka yi kwamiti, aka kuma sanar da 'yan ƙasa duk wanda yake da wani ƙorafi akan wata ƙungiya irin wannan ya zo ya ba da bayani cikakke. Za a ɓoye a identity ɗin shi, ba za a faɗi kowa shi ba, amma bayanin da ya faɗa, in gwamnati ta gamsu, za ta ɗauki bayanin ta bincike akan wannan ƙungiyar. Jiya nake gani sun gama bincike gaba ɗaya, sun tantance ƙungiyoyin da suke ganin ba su da wannan alaƙan da 'yan ta'addancin da Faransan da sauransu da sauransu, sun ci gaba. To kaga irin wannan tantancewan yana da muhimmanci a kai, domin shi yanzu a ƙasar shi zaman lafiyan da aka samu a Nijar daga lokacin da suka kori Faransa, an same shi a Najeriya? Ba mu same shi ba. Ko jiya shugaban ƙasa zai tafiya ma dole ya bari. Ba kuma ya bari dan Allah ba ne, domin Bahaushe ya ce kowa ya tuba dan wuya ba lada. Yauwa, ai da ya yi shirin zai tafiya shi, ba ruwan shi. An sace 'yan matan Birnin Kabi, ba ruwan shi. An kashe waɗanda aka kashe, ba ruwan shi. An kashe mutane a Kware a Sokoto, ba ruwan shi. An kashe mutane a Sabon Birni a Sokoto, ba ruwan shi. Mashegu, duk zai tafi abin shi. To sai jiya na Kwara ya zo, ƙauyukan da aka kai hari a Kwara, ƙauyuka da dama an kai hari, an sace mutane, an yi kaza, an dole dai tafiyar bata yiwu ba. Dama to yana mutum yana tafiya yana girgidi, balle kuma ga wannan alhaki na jinanan bayan Allah, tunda shine shugaba, ko an so ko an ƙi, wallahi a matsayin shi na shugaba wajibi wannan alhakin yana kan shi. Shi yanzu shugaban Nijar da yake wannan tantancewa ba fa yayi wai don wani abu ne a malamu da saboda ya san a ƙasar shi ya ga abubuwa da yawa, ya kuma zo ƙasan nan shi ya jagoranci Joint Multinational Task Force, shi ya jagoranci na ɓangaren Nijar, suka shiga suka ringa yaƙi a wurare har suka kai Malam Fatori. Da suka kai Malam Fatori, suka anshi wurin kilomita fiye da 200 a hannunsu, ba su koya ba, a miƙe kilomita 200. Ka kilomita 200 ya kai daga nan zuwa Kano ko ya wuce ma. Suka ansa, suka ce a zo gwamnatin ma Najeriya ta ansa, su sun gama nasu. A Najeriya suka kwatan ma Najeriya ƙasarta daga hannun 'yan ta'addan Najeriya. Amma kuma shine zaka ga wasu a wurinsu ana ganin shugaban ƙasar Nijar tamkar bai da wani kima idanmu. An ce an kore shi daga ECOWAS ko? Idan aka ce an kore shi, sai suka kafa tasu, bai fi musu alheri ba. Korar Faransan da suka yi wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Akwai jaridar da take fitowa a Faransa, Le Monde, a ciki take cewa babu asarar da Faransa ta taɓa yi a 'yan shekarun nan irin barinta Nijar, Mali, Burkina Faso. Malamu da sun yi asarar kuɗi a Najeriya, kuɗin Najeriya ya kai tiriliyan kusan 7 da wani abu. A cikin shekara 3 kenan ko? Ba ma ƙarasa 3 ba. Sun yi asarar tiriliyan 7 da wani abu saboda su saci itatuwa a Nijar. A nan za zo su kari itatuwa wannan su madibiya, su wane ne, su wane ne, su je siyo takardu, siyo kuɗi, su kawo ma Nijar su siyar musu. Su ɗibi uranium ɗinsu uncountable, unaccounted, ɗiba kawai za su je su abin da suka dama. Yanzu da ya kore su, ko da ba su sai da uranium ɗin ba, ba dai uranium ɗin suna nan ba. Kuma ai uranium ɗin tunda Allah ya je shi a ƙasa yana nan dai, za kuma a cira, zai kuma amfani ƙasar. Ita wannan jaridar Le Monde da take cewa nan gaba kaɗan suna tsammanin, ba ma suna tsammani ba, masu bayanansu na leƙen asiri na ƙasa suka ce nan gaba kaɗan Nijar za ta zamanto ita ce the fastest growing country in Africa. Ita ce ƙasa wadda take da saurin ci gaba a Afirka. Bari dai su gama zama da kafafunsu tukuna, haka suka ce.
Yanzu bai taimaki ƙasarsa ba. To mu yanzu an bari muna kallo wannan kisan ana ta yi, mutane na ganin nesa ne. To yanzu da ya zo ƙofar gida, ya zo Kano, daga ɗan ja zuwa Tsiga minti nawa? A mashin ana zuwa ko ba zuwa? Ya zo nan, ya zo gefen Kano, ya je nan, ya je nan, amma mutane wai duk da haka ba za a yi magana ba.
To madalla, ilahu jalla mai duka ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame. Masu sauraro, tun da fari dai kun ji irin yadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta dakatar da ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu, musamman ma abin da ya shafi NGOs da ire-irensu, domin tsabtace garuruwan domin su kiyaye doka da oda, wanda zaman lafiya shi ake fata a jamhuriyar Nijar. Kullum ba dare ba rana gwamnati na ta iya ƙoƙarinta domin ganin an samu ci gaba mai ɗorewa. Jim kaɗan kuma sai ga wani shehin malami daga Najeriya wanda muka zayyana muku faifan bidiyonsa, inda yake bayani musamman ma bambancin Najeriya da Nijar tun bayan da Nijar ta kori ƙasar Faransa. Ya ayyana irin ci gaban da aka samu ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, yayin da a Najeriya kuma lamarin da ya sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda muka sani dai, al'amarin ya cika ya tumbatsa na rashin tsaro a faɗin Najeriya, ta kai ta kawo ana yi wa al'umma ɗauki ɗaiɗai, tun daga kan al'umma yanzu ta kai ga sarakuna, ta kai da su kansu jami'an sojojin Najeriya ana musu ɗauki ɗaiɗai, wanda wannan abin turne da Allah wadai, wanda bai kyautu ba kuma bai tsarantuma ƙasa irin Najeriya, arziki irin na Najeriya da kuma jami'an tsaro irin na Najeriya, a ce ana fuskantar wannan ƙalubale. Don haka mahukunta ya kamata su farka su waiwaye adon tafiya domin kallon irin abubuwan da suke wakana a jamhuriyar Nijar tun bayan ɗarewar mulkin jagora Janar Darme Abdurrahman Tchiani. To ilahu jalla mai duka, ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame, ka taimake mu a dukkan mawuyacin halin da muke ciki, ka kawo mana ɗauki. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.